A daidai lokacin da ake koke-koke kan yadda harkar tsaro ya ta'azzara, Majalisar Dokoki ta himmatu wajen ganin cewa an ƙaddamar da 'yan sandan jihohi domin kawo sauƙi da kuma ɗauki. Haka zalika, Majalisar Wakilai ta riga da ta amince da ƙudurin dokar, amma Majalisar Dattawa ta yi wa ƙudurin karatu na biyu. Madina Dauda Nadabo ta yi hira ta musamman da shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda na Majalisar Wakilai, wato Honorable Makki Abubakar 'Yan Leman. Ga hirar tasu yadda ta kasance.
A lokacin da kuka shiga zauren majalisa kuke batun amincewa da dokar samar da 'yan sandan jihohi, menene ya kawo muku takaddama a lokacin?
Lokacin da muka shiga majalisa, ba takaddama ce har da ke tunaninta ba. Akwai minority leader wanda ya ajiye aikinsa bayan ya koma jam'iyyar mu ta APC, to wanda kuma suke sauran jam'iyyu suka haɗe kansu suka zaɓi wani suke so a ce shi aka bayyana a matsayin ya maye gurbin wancan wanda ya murabus. To shine suka zo da wannan hayaniya, kuma ba mu ɗauke ta hayaniya ba, haka al'adar majalisa take. To shine kaɗai abin da ya faru a wannan lokaci.
To ku nawa ne kuka yi zama a majalisa da kuka amince da samar da 'yan sandan jihohi?
Mu 290 ne a wannan rana muka zauna a majalisa, inda mutum 289 suka amince da wannan kuduri. Mutum ɗaya wanda ya fito daga jihar Kaduna yake wakiltar Birnin Gwari shine ya tashi yana bayanin a bashi lokaci ya karanta wannan kundi da aka bashi a hannunsa, a aka san ya same shi a ƙwararren lokaci. Kuma majalisa dai mu 360 ne. Wannan kin san lokaci ne na aikin haji, wasu daga cikinmu sun tafi aikin haji ba samu dawowa ba, wasu kuma wani yanayi na laluri ko kuma wata aniya irin tasu ta sa ba su ƙara su akan lokaci ba. Dan bayan mun gama ma wasu muka samu suka dinga shigowa bayan mun gama yin kudirin, mun shiga wasu sabgogi na a majalisa a wannan rana.
A yanzu haka majalisar dattawa ba ta riga ta kammala aiki akan nata dokar ba. Idan ta kammala, za ku daidaita dokar ku da ta majalisar dattawa. In kuma aka samu saɓani, me zai faru?
Hajiya Madina, kamar yadda ka sani, a majalisa inda abubuwan da muka zartar su a majalisar Senate idan su ma suka duba aka samu saɓani tsakanin alkalma da muka ware da nasu wanda suka ware, to akan haɗa wasu mambobi a zaɓa daga majalisa ta House of Rep da su ma nan ɓangaren sanatoci, a haɗa su, ake kiransa joint sitting, su zauna su haɗu su haɗa alƙalaman su dinga muhawara a kayi har ya kasance an samu daidaito akan wannan ƙudiri wanda za a tattara alƙalaman a tura su wajen shugaban ƙasa don ya sa musu hannu.
Honorable, kana ganin akwai jihohi 36 a wannan ƙasa. Kana ganin dukkansu za su amince da wannan dokar? Idan ba ku samu 2/3 waɗanda suka amince ba, wani mataki za ku ɗauka tunda kai ne shugaban kwamitin?
Ai kafin ma mu kawo wannan mataki, sai da muka tattara alƙalama, bayanai na duk masu ruwa da tsaki wanda ya shafi wannan ƙuduri wanda zai wa ƙasarmu Najeriya amfani, zai wa jihohi da ƙananan hukumominmu da lungu da saƙo a wajen ɓangaren tsaro. Don duk mun bi hanyoyi iri-iri, an canja shugabannin tsaro, an ba su kuɗi tun a gwamnatoci na baya, abubuwan sun ci tira. To sai muka ga abin da ya kamata a sake ɗaukowa wannan kundi a kaɗe shi, a nemi duk masu ruwa da tsaki, shugabannin baya da suka wuce su kawo su ba da ba'aisinsu, malamanmu, a limamanmu da duk dai wanda abun ya shafa, har da su ƙungiyar gwamnoni su ma sun turo wakilansu, wanda an haɗa ga baki ɗaya kafin ma mu zo mu fidda wannan a rukuni-rukuni har guda 18, wanda duka mu 289 muka lamunce, wanda ya yi daidai don Allah da aka sa hannu bayan jihohi sun yi basi su ma a kayi, to zai kawo wannan ƙarshen tsaro da muke fama da shi da yake addabar mu a nan ƙasar mu Najeriya.
Gaddafi Subsale, labaran CNN Online.